Ga sauye-sauye da mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi dangane da ministrori.
A da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, inda yau muka tashi da wani yanayi a Nijar ɗin, inda muka ga an sake sababbin ministoci masu jini a jika, musamman ma duk idan zaka duba zaka ga ba tsofaffi ba ne ba, yara ne masu jini a jika. Lallai wannan abin ya zama abin yabawa kuma abin godewa gwamnati Abdurrahman Tchiani irin abubuwan da ta yi alƙawarruka ga ci gaban Nijar. A inda muka ga mutane da yawa sun fito, musamman ma matasa, ana ta san barka, ana ta san barka. Amma fa a gefe guda wasu suna sukar abin, suna ganin ai wannan ba haka ba ne, ba haka ya kamata a yi ba, ga yadda suke so a yi. To amma dai duk da haka aikin gama ya gama, an riga an naɗa wannan wa'annan ministocin za su fara aiki ne daga yau yau ɗin insha Allah. An riga an yi komai, aikin gama ya gama. Yawancin kuma za ka gan su matasan nan, za ka gan su wayannan ministocin masu jini a jika ne, ba a rubabbu ba, waɗanda misali suka tsufa shekarunsa suka kai. Masha Allah, masha Allah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Nijar san barka. To mai sauraro, me kake ganin? Shin menene ra'ayinka akan wannan sauye-sauye da Abdurrahman General Tchiani? Menene ra'ayinka? A rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa akai na yanar gizo. Rubuta mana a comment section, zai ba da manufa, zai kuma ba da irin abubuwan da za a gani a tattauna akai. Yi mana share din wannan bidiyon din ga ƴan uwanka waɗanda ba su samu wannan labari ba, ya je gare su, saboda yana matuƙar amfani mutum ya san menene yake faruwa a garin su ko da a ce baya cikin gari. So kai share din wannan bidiyo, yana da matuƙar amfani sosai, yana da kyau. AMD TV Hausa ce take kawo muku wannan labarai kusa da ku da akwatin talabijin ɗinku da kuma akwatin wayoyinku. Idan ba ku manta ba, labari ne muka kawo muku cewa yau mun tashi da wani abin sauye-sauye wanda Janar Abdurrahman Tchiani dama ya yi alkawari a kai, ya ce a wannan shekarar za a ga abubuwan da ba a zata ba, sauye-sauye za a yi su sosai saboda a sami yadda za a yi aiki a cikin garin Nijar ɗin. Kuma dole idan an yi waɗannan sauye-sauye, mutane su tsaya su duba Allah, su duba ma'aiki, su tsaya su yi wa mutane aiki, ba a dinga yin abubuwan da bai kamata ba. AMD TV Hausa ta kuce.